من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba manta ba wannan shine zaman mu na 102, majalisun mu na 102, wanda kuma idan ba a manta ba muna karatu a littafin da ke bayani game da kafarar rantsuwa. Idan mutum ya yi rantsuwa akan aikata wani aiki, sai kuma daga baya ya ga barin aikatawa shi ya fi alkhairi, to sai mutum ya yi kafarar rantsuwarsa. Ko kuma mutum ya yi rantsuwa akan barin wani aiki, ma'ana ya ce ba zai ba, sai kuma daga baya ya ga a'a, yin aiki shine ya fi, to sai ya zo ya kafarar rantsuwarsa sai ya aikata. Saboda tsarin musulunci da ya zo, ya zo da tsarika masu kyau wajen mu'amala tsakaninmu ta zamantakewa, sannan kuma girmama Allah subhanahu wata'ala, dan kada a yi wasa da Allah, ya zanto an girmama Allah subhanahu wata'ala, kada a mai da Allah abin wasa. Sannan kuma ɗabi'a ta ɗan adam, ɗabi'ar ɗan adam yana da fushi, domin a mafi yawan lokaci fushi yake ɗiban mutum ya aikata abin da yake kai shi ga nadama, ya rantsuwa akan cewa ba zai kaza ba ko kuma zai yi kaza. To wannan shine abin da muke karantawa a kafarar rantsuwa. Idan mutum ya rantse akan abu, aikata abin ko kuma barin abin, sai mutum ya ga a'a, yanzu na yi nadama abin da dai, to me zai yi? To shine abin da muke karantawa. To a yau al-Imam Ibn Majah a cikin taimakon Allah subhanahu wataala da rahamarsa ya ƙulla wani babi mai unwani wanda yake da alaƙa da babukan baya amma ba kai tsaye ba, abin da ya shafi bakance. In ba haka ba abin da muke karantawa rantsuwa, to amma bakance yana cikin wannan dangin, duk dangin su ne. Bakance mutum ya yi alkawari tsakaninsa da Allah akan idan Allah ya mai wata ni'ima ko wata baiwa ko ya cika mai wani burinsa ta fuskar ƙila yana da mara lafiya ko kuma shi ne ba shi da lafiya, sai roƙi Allah ya cika mai buri. Idan Allah ya cika mai buri, zai yi kafarar rantsuwarsa, ai zai yi bakanci. Misali ce, idan Allah ya cika mun buri na zan yi kaza. Wannan shine bakance. To amma bakance yana da nau'o'i da yawa. Abu na farko, idan mutum yayi bakance ya ce idan Allah, misali mutum ne yake da mara lafiya, ko mahaifiyarsa ko mahaifinsa ko matarsa ko ɗansa ko ƙani ko wa ko wani ɗan uwa ba shi da lafiya, sai ya ce ya Allah, na yi alkawari in dai ka warkar da wannan mara lafiyar nawa, misali wanda muka bayyana, mahaifi ko mahaifiya ko wa ko ƙani ko mata ko ɗa, na yi alkawarin zan yi azumi guda 10. To wannan sunansa me? Bakance. Da haka in dai Allah ya ba wannan mutumin lafiya, to wajibi ne sai ka yi wannan azumi. In dai Allah ya taimakawa ne ya ci gwamna, to zan yi azumi guda 30. Eh, haka ne, sai ya ci gwamna, to za ka yi azumi guda 30. Duk sunansa bakance. Da haka ka yi wa Allah alkawari tsakaninka da shi, idan yi maka wata ni'ima ko ya cika maka wani buri da kake da shi, to za ka sauke nauyin da ke kanka. Shine za ka yi ko dai ka yi azumi idan shi kace za ka yi, ko kuma sai ka ce in dai wane ya samu lafiya ko kuma wane ya ci gwamna ko ya ci ɗan majalisa ko ya ci sanata, zan ba da miliyan 1. To ko ba ka da ita sai ka nemo ka bayar, sai ka nemo ka bayar. Sunansa bakance.
Yufuna bin nadri, suna cika bakancen su. In sun yi bakance suna cikawa. Da haka in kai bakance sai ka cika. Duk inda ka ɗau alƙawari na Allah ne subhanahu wataala, to zaka cika. Me yasa? Saboda Allah ba abun wasa ba ne ba, ba a wasa da Allah. Kuma kai mai alƙawari, kuma haƙƙin Allah da kai alƙawari shi fi cancanta ka cika. Idan na yi wa wani alƙawarin kyauta, to sai na cika wannan. In ba haka ba yana bina, sai dai ishi ya ce ya yafe mu, ko kuma na ce wani ka yi haƙuri, na yi ma alƙawarin kaza, amma wallahi yanzu ba da dama, amma ka yi haƙuri zan baka kaza. Misali sai ka faɗi ƙasa da haka, ko kuma ka ce ka dai yi haƙuri, ni yanzu ban san ma inda zan samu wannan kuɗin baka ba. To wannan shi kenan in ya yadda. To wannan nau'i ne na bakance. Abu na biyu, ba a yin bakance akan abin da baka da shi, ba kuma a yin bakance akan saɓan Allah. Mutum ba zai ce idan har wane ya ci gwamnan Kano, in dai wane ya zama gwamna, to na ba da motar wane. A'a, to ai ba taka bace ba, ai ba motar ka bace ba. Da haka ba za ka yi bakance da abin da baka mallaka ba. Dan me za ka yi alƙawarin abin da ba naka ba, baka mallaka saka ce za ka ba wani? Ko me alaƙa ka da wani in ya zama gwamna, babanka ne? To ba a cewa an yi bakance idan wani burin ka ya cika ko wani abu, ka yi wa mutum kyautar abin da ba naka ba. In dai wane ya samu lafiya, to na yi alƙawari gidan wane na ba da shi. A'a, to naka ne? Ai ba naka ba ne ba. An gane da kyau? Da haka ba a yin bakance a me? A abin da baka mallaka. An ji wannan? Ba a yin bakance kuma akan saɓan Allah. Ba a yin bakance akan saɓan Allah. Ya haka ka buɗe su, ka tambaye su izini? Eh, shi ne ce ka tambaye su izini? A bayan ka shiga kenan, ai ka riga ka shiga. Eh, da haka ba a yin bakance a cikin saɓan Allah. Misali, mutum ba zai yi bakance ya ce in dai, to ai wannan ma bakance ma ba daɗi kenan, sai dai mu ba da misali makamancinsa. Misali, mutum ya ce ai in dai na samu kuɗi, ai malam zan bushasha. To kalmar bushasha tana da faɗi a Hausa. Sai aka ce shi fa abin da yake nufi ba zai je nemi karuwai fa, ko kuma ya nemi matan banza fa, yana nufin bai je ya shaye shaye. To wannan me yayi? Sabon Allah ne. To bakance a in dai na samu kuɗi. Eh, a'a, yanzu ba mu zo aiwatar ko yanzu bakance ne ko ba bakance ba ne? Shine nace za mu ara a Hausa, ai shine nake so mu auna da musulunci. In dai na samu kuɗi, a'a, in dai ya samu kuɗi zai yi bushasha. Sai aka ce shi fa abin da yake nufi da bushasha ya je ya nemi mata in ya samu kuɗi. To in dai na samu kuɗi menene shi? Bakance ne? Eh, ban ji ba. Fata yi. To me ba?
Da ya ce in Allah ya bashi.
Eh.
Amma yanzu fata yi.
Fata yi?
Ya samu ba.
To in dai Allah ya bani kuɗi, in dai Allah ya bashi kuɗi, ya ce ai muna nan muna jira Allah ya kawo kuɗi. Idan Allah ya ba da kuɗi ya samu, ya ce zai je bishasha. Shi iya haka ya faɗa. Amma su abokanansa da mutanen da suke tare da shi sun san bishashan nan saɓon Allah ce a gurinsa, haka take, dan ba shi da bishasha ba wannan ba. Ko wai Allah ka abin da Allah shine ɗazu na ce in Allah ya ba wa da lafiya, kaga ai na ce. Sai dai bambancin ɗan kaɗan ne. In dai na samu kuɗi, eh, ban wa Allah alƙawari ba. In na samu kuɗi na ce, amma in dai Allah ya ban kuɗi, to kawo sunan Allah na Allah kawo Allah abun. Shi yasa ai ba ne to, amma kuma manufar su iri ɗaya ce, ɗan bambancin fa kaɗan ne. Kawai sunan Allah da aka kuma ba kawai ba ne. In dai Allah ya ba wa da lafiya, ba haka muka faɗa ba? To in ya bashi, to kai ba ka ci sai ka cika. To shikenan, mutum ne ya ce in dai wane ya zama shugaban ƙasa, ai ana faɗa da dama. Wani kawai ya zo, mutum ne ɗan jam'iyya kaza, ko jam'iyya ce ta ɗebe shi, ko logon jam'iyya ne ya ɗebai, ko wani alƙawari aka yi mai, ko daɗi ya ji don ya taɓa ‘yan adawa, shi dai ya sani. Sai ya ce ai in dai wane ya ci gwamna, ko in dai ya ci shugaban ƙasa, Ko in ya maimaita kujerarsa, sai ya ce na yi alkawari zan ba da miliyan 10, ko kuma na yi alkawari zan yi azumi 100. Shikenan, sai wane ya maimaita kujerarsa, ya maimaita kujerarsa, ko ya ci gwamna, ko ya ci shugaban ƙasa, ko wanda ya yi alkawarin da in ya zama kaza, sai ya zama. To kuma da ya zo ya fara azumi, sai ya ji ba zai iya ba. Ya zauna ya ga ya azumi ɗaya, ya azumi biyu, ya yi uku, ya ce yanzu sai na yi 100, sai na yi wata 3 da kwana 10 ina abu, gaskiya ba zan iya ba. To ya zai? Ha? Bakance ya yi kuma Allah ya cika mai buri, yanzu ya zai? Ya kuka shiru? Eh, dole zai cika bakancensa. Ba lalura ba ce ba, babu lalura. Shi kawai cewa ba zai iya ba. Na sai ya cika. Na'am, dole sai ya cika ko dole sai ya cika? Yawa, ku duk kun zama ɗan mutanen garinmu. Dole sai ya cika. To shikenan, ba wata maslaha. To ai akwai wanda zai ce in dai wane ya zama shugaban ƙasa ko ya zama gwamna, sai na yi azumi 1000, kuma wanan ya zama shugaban ƙasar. Kai dai yanzu ka san azumi 1000 fa, to ko shekara guda kwana nawa ne? 300 ne fa da 60 da wani abu ko? To yanzu kaga kuwa sai yayi wajen shekara 4 fa, ba ɗan kaɗan, bayan da ma tsallaken na Ramadan. Shekara 4 na azumi zai iya? To yanzu ya zai? Kuma ya riga ya bakace, kuma kun ce dole sai ya cika. Ya ciyar kuma wace da kai? Ai na aka ce? Ai nan gurin duk abin da muke faɗa nan gurin da kotu duk ɗaya ne. Duk abin da za mu faɗa muna faɗa ne da hujja. To zai ciyar me? Waye ce? Ai na ka taɓa ji an ce me bakance zai ciyar? Ai shi bakance abin da kace inda cewa ya zai ciyar da mutum 10, shikenan sai ya ciyar. Shi ya fi allaka abin. In ya ce zai azumi, azumi zai. In ya ce zai ba da kuɗi, kuɗi zai bayar. In ya ce a'a, in dai wane ya ci gwamna sai ya je Kaduna a ƙasa, me zai yi? Zuwa Kaduna a ƙasa akwai takura kai kuma. Sallallahu alaihi wasallam. Sai bashi misali, sai ƴan uwansa su yi azumin na su suka ciyo mai sa shi suka yi, ba su sa shi ba. Shi ne kila ma to ba jam'iyyar su ɗaya ba, za su ce da dai da ana tayawa, misali ma abu da su ce da ana tayawa za mu taya ka kuma, amma da ba dan kai ɗan jam'iyya kaza ba ne, kuma kai ɗan jam'iyyar ka ne, kuma ba na jam'iyyar, to yanzu ya za a yi? Eh, to shi ne sai wata mas'alar yanzu dai kun faɗa amma ba ku da hujja ko? To za mu zo mu ji insha Allah, za mu karanta mu ga me malamai suka faɗa insha Allah. Babun nahyi anin nadri, babun da ya zo na an hana bakance, an hana bakance. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن سفيان عن منصور عن عبد الله بن مرة عن عبد الله بن عمر قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النذر. Manzon Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata gare shi ya hana yin bakanci. Wa qala, sai ya ce innama yustakhraju bihi min al-la'imi. Ai shi bakanci ana fitar da wannan abin ne daga wanda yake marowaci. La'imi bi ma'ana albakil, marowaci wanda ake zargin sa baya ba da kuɗi. Shikenan. Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da mace Allah su kara tabbata gare shi ya hana anin nadri, game da bakanci. Wa qala, ya ce inna ma yustakhraju lil bina'i bil bina'i lil majhuli. Al fa'il a nan ya zama mahzufi. To waye fa'ilin? Wane ne fa'ilin?
Ya kuka shiru? Waye fa'ilin? Ban ji ba. A'a, kai. Innama yustakhraju lil bina'i bil majhuli. Ko? Imana ba yastakhraju, yustakhraju bil bina'i lil majhuli. To shikenan, fa'ili ne aka yi hazafi. Da fa'ilin ya fito ai za a faɗi waye fa'ilin. To yanzu an shafa fa'ilin. Ko? A tsaya wannan hadisin a fahimci shi da kyau. An shafa fa'ilin. To waye fa'ilin? Ban ji ba. Mustatiru. To mustatiri ne, me takadirin sa? Ai takadirin muke so. Eh? Shiwa. Kaga zaka ji. Ba dai fa'ili ne na fa'ili ne ba. Kai Huzaifa, waye fa'ilin? Na'am? Na'am? Ka gani? A tsaya. Yanzu dai in za a koma koyi larabci, a koyi larabci da ka'idojin Arabiya. In ba haka ba, an ce kaga inna ma yustakhraju, wannan kowa ya san bil bina'i lil majhuli. To akwai fa'ili ai. Duk jumlar da fa'ili ya fito ai baka da me. Faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa rasulullahi shine fa'ilin. To rasulullahi shine yanzu tunda an ce rasuli shine fa'ili, ba dole sai ka san sunansa ba, amma dai waye? Shine Annabi Salihu. Faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiha, rasuli shine fa'ili. Sai ya gaya musu. To yanzu an ce inna ma yustakhraju, kaga lil bina'i bil majhuli, gini akai akan kalla ba a san waye ba. To kenan fa'ilin akai hazafi. Waye fa'ilin? Na'am, ƙwarai kuwa, Allah ne fa'ilin, Allah ne fa'ilin. Ka gane? Haka yake. Me yasa? Saboda inna ma yustakhraju, sai a ce fa'ilin mahzufi ne. Waye fa'ilin? Allah ne fa'ilin. Ai inna ma yastakhrijullahu al-mala min yadil la'imi aw al-bakili, li'annahu Allah ne yake kwatar dukiya daga hannun marowaci, saboda marowacin ya kin kyautar sai da ya sa Allah sharadi, sannan Allah shi kuma ya cika mai dan ya kwaci wannan dukiya. In ba da haka ba kenan yanzu kai ba dan Allah cika burin nan ba za ka ba 10,000 nan ba saboda tsabar ruwa. Dan haka fa'ilin shine Allah, haka yake kware kuwa, fa'ilin shine Allah. Wa qala rasulullahi inna ma yustakhraju bil bina'i lil maf'uli, ai inna ma yakhriju Allahu al mala, Allah yana fitar da duke bihi ai bin nazari min yadil la'imi ai albakili, min albakili alladhi la ya'ti bi hadhihi ta'a illa fi muqabilati shifa'ul mardi aw shifa'ul maridi wa nahwihi mimma allaqa alaihi an-nazar. Ya ki yadda yayi wannan abin sai da ya sa Allah ya sharadi cewa sai Allah ya mai kaza zai bayar. Wa qala al-Khattabi naha anin nazari ta'qidan, an hana yin bakance karfafawa, ta'qidan li amrihi, karfafawa ga al'amarin, wa tahdhiran litahawunu bihi, an hana dan a karfafawa wanda zai bakance cewa in kai bakance zaka cika, ba fa abun wasa ba ne. Yanzu tunda kai bakance ba a wasa da Allah, yana kanka zaka cika. Kun gane magana? Ɗaya kenan. Domin ku tsaya ku ci, kun kasa fahimta hadisin. Yin bakance saban Allah ne? Ya kuka shiru? Saban Allah ne? A ban ji ba. Yaushe ka zo? Ibada ne, ba saban Allah ba ne. To ibada ne, ba saban Allah ba ne. To me yasa manzon Allah aka ce naha? Shi yasa tun da nace ku tsaya ku kalla hadisi, ku kawai so kuke aje a wuce kawai. Yanzu kai ka zo na a'a, naha rasulullah, manzon Allah ya hana, ya hana me? To saban Allah ne? Eh. A to kai ma tambaya kake, Malam Musa. Kaga in kun kula cewa aka yi naha ko? To sai ku sai ya ce qala al-Khattabi, Sulaimanu Khattabi a cikin littafin Ma'alimus Sunan ya ce naha anin nadri, an hana yin bakance ne ta'kidan li amrihi, dan a ƙarfafa maka kar maka ɗau bakance da wasa, babban al'amari ne fa. In ka san ba za ka cika ba ne, kafa kai. Haka ne ake nufi. Kar fa ka ɗau abun nan da wasa, in ka san ba za ka cika ba, kar ka yi. Wa tahzira litahawunu bihi, da kuma tsoratar da kai kakai wasa, kai sakaci, ka raina bakance, ka zo kai ta yin sa.
Me yasa? Ba da ijabihi, bayan ka wajabta wa kanka zaka yi. Wa laysa nahyu li ifadati annahu ma'asiyatu, hanawa ba wai fa'idantar da saban Allah take ba. Wa illa, in ko ba haka ba, lama wajaba alwafa'u bihi, ai da ba za a ce a cika shi ba. Ba da kauni ba asiya, bayan cewa saban Allah ne, ya za a ce saban Allah ne ko a ce a cika? Ana ganewa? Fa fil kalamu iktifa, ya'ani anna an-nadra mu'allaqun la yaghni min al-qadri shay'an. Amma fa ba kancanka da kai ba zai wadatar da komai ga abin da Allah ya kaddara ba. In Allah ya kaddara wani sai ya mutu, wallahi zai mutu, ba kancanka a banza. In Allah ya kaddara kaza, wato ba kancanka baya hana kaddara ta yi ko ta ƙi. Wa inna ma yustakhraju bihi bil bina'i lil majhuli wal fa'il mahdhuf huwa Allah subhanahu, ay inna ma yastakhriju Allah bihi al mala min yadil bakil. Allah ya kwato dukiyar ne, ya fitar da ita daga hannun wancan marowacin. Fa innal bakila, domin shi marowaci, la tuqawa'ahu nafsuhu bi ikraji shay'in min yadihi, zuciyarsa ba ta mai daɗi ya je ya fitar da dukiya, baya son ya ba da kuɗi, yana jin zafin ba da kuɗi. Illa fi muqabilatil iwadi, sai an bashi wani tukuici, sai ya samu muqabalin abu, sai da domin sai da Allah ya mai, ya ce Allah in kai mun mai mafahumul muqadaba, mafahumul mukalafa kenan, idan baka yi mun ba, haka ne? To ka gani, in ba haka ba da ka zo kai azumin man, kai tawassuli da azumin ka ce Allah ka ban kuɗi. Ka zo kai azumin man, kai tawassuli da azumin ka ce Allah ka ba wani lafiya. Ka zo kuma baka tashi ba sai da buƙatar ta taso. An gane? To dan haka inna ma yustakhraju bil bina'i lil majhuli wal fa'il huwa Allah wal fa'il mahzufun taqdiruhu huwa Allah. Inna ma yakhriju Allah, yastakhriju Allah al mala min yadi al baqi, saboda baya yi sai ya ba da abu da abin da ya muqabili. Bi ikraji shay'in min yadihi illa fi muqabilati qadi yustawfa awwalan, sai an cika mai shi ma zai bayar. To kaga wannan laifi ne. An fahimta? To kenan amma ba ya danganta. Akwai wanda zai ce Allah in dai na ci jarabawa zan yi azumi uku, ba shi kenan ba? Ba laifi ba ne ba, mutum zai kawai dai ba a hana ba, amma ana mai ƙarfafawa. Eh, in an ɗauka. Na dawo gida wata rana na samu yarinya ta duk ajibi, na ce me ya faru? Sai kowa ya shiru. Na ce a ba magana nake ba ne? Sai ta ƙi ban amsa. Sai maman ta ce azumi take. Na ce azumi nawa, wa ya ɗora miki? Ta ce abba na ce in dai na haddace izu 50 to zan yi azumi. Na ce a to ai da sai ki shawara da ni. To yanzu na haddace izu 50. Na ce to ai sai na ji ni tukunna, haddace da kika yi da baki kika faɗa sai na ji ta tabbata 50. Azumi nawa zaki? Ta ce 7. Na ce to ko wallahi sai kin cika. Ta ce abba na sani yau ma na kai 5. Na ce to saura 2, idan na ji zan maki kyauta. To kaga ban san yaushe ta yi ba, kuma ban san yaushe ta yi alƙawarin hakan ba. Amma yanzu da na ji sai na ce to ya zama wajibi. Daga nan da ta gama ne mata kyauta, na ce to zo daga yau in zaki baka ce ki faɗa mu. Ko ba haka to wata ran ta ɗebo mai zafi fa. A yau za a raba yau wani sati ɗaya sai a riƙa ragewa ko? قال حدثنا أحمد بن يوسف قال حدثنا عبيد الله عن سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن النذر لا يأتي ابن آدم بشيء. Shi bakanci baya zo da ɗan adam da wani abu, wato yin bakancin ka ba zai sa abin ya zo ba, illa ma qaddara lahu, sai dai dama can abin da aka kaddara ma zai zo. Walakin yaglibu alqadru ma qaddara lahu, sai dai menene kaddara tana rinjaye sa abin da aka kaddara mishi. Fa yustakhraju bihi min albakili, sai a fitar da shi daga hannun marwaci. Fa yassaru alai, sai a yassare mishi al'amarin, kuma kaga in yayi din Allah ya amsa. Malam yakun yassaru alai, abin da ba a kasance ana yassare mishi ba min qabli zalika, kafin haka. Wa qad qala Allah ta'ala ala wa qad qala Allah, Allah ya ce anfiq unfiq alayka, ka ciyar zan ciyar maka. Akwai a cikin, sai mun zo bayanin kaddara, akwai kaddara mubrama, akwai wadda take ba mubrama ba. Abin da yake Allah ya kaddara Kwana na zai ƙare rana kaza zai ƙare. La mahalata sai na mutu ranar. Allah ya kaddara zan taka wani mataki na kaza, to Allah ya kaddara wannan matakin zai zo la mahalata. An fahimta? Allah ya kaddara zan yi kaza. Waɗannan abubuwan ko baka yi addu'a ba, yanzu waye zai addu'a ya ce Allah ya sa mutu? Ka taɓa ji? Saboda dama can zaka mutu, ko kai addu'a ko kai addu'a sai ka mutu. Kuma ba zai yiwu ka zo ka ce Allah, Allah ka sa ka mutu, wannan addu'a ta kan ka in kai ne ƙarshen waliyai a duniya a yanzu, wallahi sai ka mutu. Kuma addu'a ka ba za ta ƙara sa a ƙara ma yini ko kwana ko minti ba. Mubram, kaddara mubrama, an kaddara maka abin zai isali zuwa gurinka, amma kuma yanzu ya tsaya, sai ka janyo shi da addu'a ka kai. Za ka zama chairman maybe, wannan yana cikin waccan. Amma in ka zama chairman kuma ai ba lalle ba ne ka zama algon. To addu'arka da ka dage dai sai Allah ya sa ka zama algon. Idan kana addu'a zan samu kuɗi, kuɗin ga suna suna ajiye, naka ne, ba mai taɓa ma, kuma su je wajen wani ba. Me yasa ba so ba? Saboda baka addu'a ba. Ai na yi ba so, to ai zunubin ka ne tare. To yanzu sai ka dage da istighfari da gyara ɗabi'unka da halayyarka da yawan addu'a, sai ya kauce, sai wuruf, sai ga ya faɗo ya zo gurinka. Da haka akwai kaddara mubrama, akwai da take ba mubrama ba, sai mun zo za mu wannan. To bakance kamar wannan an kaddara, me yasa? Abu biyu ne. Dan zaka zo ka ce a'a, to yanzu kenan in mutum yayi bakance, to inda Allah ya kaddara ba zai bashi ba fa. To ai Allah ne kuma zai tilasta wa zuciyarsa kawai ya ji bakancen yake so yayi dan Allah ya bashi wancan din. In ba haka ba, duk abin da Allah ya sako manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu fashi, gaske ne, babu ƙarya, babu kokonto. Idan Allah ya zartar da abu, gaske ne, ba ƙarya, ba kokonto, wannan abin zai faru. Amma kuma Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa shawirhum fil amr, ka shawarce su cikin lamari. To kakka ce to yanzu an ce Allah ne yake zartar da abu, Allah ne yake kaddara komai, kuma in ya zartar ba wanda zai kaza, to ya za a yi kuma Allah ya ce ya shawarci sahabbai? To in wani ya ba da wata shawara ta saba ta wancan ba, sai a ce a'a, an ce a shawarce su dan ka girmama wanda kake tare da shi. An girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya girmama sahabbai, ya mutunta su, amma a ƙarshe za su ba da shawara ne kan yadda Allah ya kaddara, li yaqdi Allahu amran kana mafa'ula dama. Domin Allah zai irtibaɗin zuciyarsu, in ta tashi faɗa harshen su za a irtibaɗin, ya tashi faɗa zai faɗa abin da ya daidai, ko da duka gurin ba haka suka faɗa ba. Ai dama shawara in aka zo yi, in mutum 10 suka ba, ƙila ta mutum biyu za a ɗauka, rago a aji ta. An gane da kyau? Da haka bai ci karo da wannan ba. Babu nazari fil ma'asiyati, babun da ya zo na saban Allah, a bakance cikin saban Allah ba za a yi ba, shine abin da muka faɗa. Ba da maka ce ai in dai Allah ya sa na samu kuɗi naira miliyan 1 zan gwangwaje. A ce a a a a a a kaiwa ne me dan ya ce in ya samu kuɗi zai gwangwaje, ko ka sani ko zai so kaza ne ya so matarsa Rufai da aka ce a a shi ba haka yake nufi ba, shi in ya ce zai gwangwaje saban Allah yake nufi. Sai a ce a a to kaiwa ne kakkai, kuma babu kafara. قال حدثنا سهل بن أبي سهل قال حدثنا سفيان بن عيينة قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن أمه عن عمران بن الحصين قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نظر في معصية ولا نظر فيما لا يملك ابن آدم. Babu bakance cikin saban Allah, kuma ba a bakance cikin abin da baka mallaka. Ai in dai wani ya zama dan majalisar tarayya ko ya zama sanata ko ya zama gwamnan Kano, to na ba da fulawa ɗaya ta shagon wani. A taka ce? Ai ba taka bace ba. Ai in dai wani ya zama gwamna, to mashin ɗin wani na baka shi. A'a, kai ma ka mallaki naka tukunna kafin ka bani. Ba a bakance kai kyauta, kai wa Allah bakancen zaka ba da abin da ba naka ba, kamar yadda baka ba kyauta abin da ba naka ba. قال حدثنا أحمد بن عمرو بن السرح المصري أبو طاهر قال حدثنا ابن وهب قال أنبأنا يونس عن ابن شهاب عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا نظر في معصية Wa kaffaratuhu kaffaratu yaminin. To kaji kuma kai Jamilu, ga amsa kuna. Eh, ta fito ko? Kai ma kun ji aka ce me? La nazara fi ma'asiyati, ba a bakance a cikin saban Allah. Wa kaffaratuhu kaffaratu yamini. To yanzu ya za a yi? Ya aka shiru? Eh, ba ji ba. Me kace, dakta? A'a, kamar ya kafaratul yamini, cewa aka yi ba a bakance cikin saban Allah. Ba shine ba can gurin muka ce mutum ne ya ce in Allah ba shi kuɗi zai yi kaza kaza ko? To sai aka ce da shi, a'a, kai ko ya za ka ce Allah ba kuɗi kuma ka saba mashi? Ai bai kamata kai wannan bakancen ba. Sai ya ce to na janye, na bari. Akwai kafara kansa? Babu, babu. To me kake so ka ci mara Musa? A'a, dama ai ba gani na zaka faɗa ba. Me ka fahimta? To kuma an ce la nazara fi ma'asiyatin wa kafaratuhu kafaratu yamini. Kai da ka tashi kana bayanin yanayin kafara ne, ai ba ma a zo kan yanayin ita ta samu gindin zama wata kuna kafara. Aha. Dakta, ba magana za ka yi ba? Eh. Idan wa? Eh. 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 To ai, to me bambancin ta da abin da na faɗa? Tunda ya samu kuɗin ko? Bambancin ta da magana ta can cewa aka yi an mai wonin ne. An hazzarar da shi kafin ya samu. To kai kuma magana ka ya samu kuɗin. Haka ne? To shikenan. Ni bari yi magana. Ni bari in kiyasin wannan magana da magana gaba. Menene mutum ne ya ce in dai wane ya zama shugaban ƙasa ko ya maimaita kujerarsa ko wane ya zama ɗan majalisa ko kaza, zai yi azumi 1000. Yanzu nan muka gama magana azumi 1000 akwai wahala. Gaba ɗayan ku me kuka ce? Cewa kuka sai ya rama, sai ya biya azumi 1000 nan wajen shekara 4 kenan. Sai muka ce to da ya fara ɗaya, biyu, uku, ya ce kai, ba zan iya 1000 ba, ya zai? To sai a riƙe a ce to za a ɗauke shi kiyasi cewa zai azumi guda 1000 saban Allah ne. In ba saban Allah ba, ina ya taɓa ganin an yi haka? Mahaukaci ne shi. Sai a yi ta faɗa, sai a ce don haka saba Allah yi. To me ka fara? Sai a ce to ya je ya kafara tulebi domin saban Allah yi, ba yi wa Allah da'a ba ne azumi 1000, dan Allah bai taɓa ɗora wani bawa akai ba. An fahimta? An ji wannan ko? To. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو أسامة عن عبيد الله عن طلحة بن عبد الملك عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نظر أن يطيع الله فليطعه. Wanda ya bakanci, bakancen nan yin da'a ne ga Allah. A'a, to yanzu kuma kace azumi 1000, to ai yanayin dubun ne, ai akwai mushakka. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ina mutum zai iya dubu? Saban Allah ya. To wanda ya bakance zai bi Allah, ya bi Allah. Wannan dama ko bai bakance ba, wajibi ne musulmi zai yi wa Allah da'a. Wa man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi, fala ya'si. Wanda ya bakance zai saba Allah, kada ya saba Allah. Kaga a nan ba a ce eh kafara ba ko? To shikenan. Babu man nazara nadran wa lam yusammihi. Ana samu mutum ne bakance bai ambaci bakancen ba. Kamar me? Ya ka shiru. Mutum ya ce na yi bakance, na yi wa Allah alƙawari, a kaina akwai alƙawari. Na me to? A bai faɗa ba, ai bai faɗi sunan abin ba, amma ya allaka abin to da wani abu. Misali, ai na yi alƙawari, na yi bakance, in dai wane ya samu kaza, na yi bakance. To yanzu in wane ya samu kaza zai cika bakancen, amma bai faɗi bakancen ba kuma.
Eh. Eh, to sai a wannan ai mai sauƙi ne. In dai wane ya samu kaza sai na yi azumi. Ɗaya ne. Ai wannan kai ka kawo amsa. Ai wannan babu iskali. Ɗaya zai. To kuma akwai irin wannan bakance na jahiliya, in dai kaza ya faru matata ta saku. Shi ma saki nawa ne? Eh? Akwai wanda suka ce uku ne. Ka gani? To, walam shine ko walam yusammihi fa kaffaratu kaffaratu yamini sahihun duna qawlihi walam yusammihi. To ga wani hadisi wanda ya zo da ma'anar wacce magana ta tada zo, amma kuma da'ifun jiddan. Qala haddathana Hisham ibn Ammar قال حدثنا عبد الملك بن محمد الصنعاني قال حدثنا خارجة بن مصعب عن بخير ابن عبد الله بن الأشج عن خريب عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نظر نظرا ولم يسميه, wanda ya bakanci kuma bai faɗi sunan bakancin ba, fa kaffaratuhu kaffaratu yaminin, kaffara sai ita ce kafarar rantsuwa. Wa man nazara nazaran lam yutiquhu, to kaji ko wanda ya bakance bakancin da ba zai iya yi ba, ba yadda za ka iya azumi 1000, fa kaffaratuhu kaffaratu yamini ko. Wa man nazara nazaran ataqahu falyafi bihi, amma wanda ya bakance bakancen da zai iya ya cika shi ko. To in aka hada wancan kiyasin da wannan hadisin da ifi, sai a samu wancan mafita. In ku ba haka ba, yanzu azumi 1000 1000 ba, yanzu ku ne kuke murna gobe sallah, shi ba ruwan ran sallan ma in ya dan daga kafa saboda an hana azumi na sallah, washe gari zai dora. Kai kake murna za ka yi sitta Shawwal, shi zai yi shi 1000 ba.
Idan yanzu kamar ya ce zai yi
Eh.
Sai ya wuce wata kenan zai yi, ko kuma zai iya ce misali kamar ya yi kamar guda guda kamar sai
Ai Jamilu, tsaya ka ji, kaka walla kanka, kaka ji, kaka walla kanka da azumin bakance irin wannan. Misali mutum ya ce zai azumi 10, ya ma ayyana kenan ko, da azumin kafarar rantsuwa da ma wannan azumi, in dai ba azumi na zihari ko kisan rai ba, su ne ake cewa mutatabi ai. Wannan ya ga dama ya raba ya 200, mu ma je mu bi ka da yadda kake so. Ya yi 200, ya yi me? Ya yi 200, sai ya me? Sai ya ɗan huta. Kaga yanzu maimakon ya gama shekara 4, sai shekara 5 bai gama ba kenan. To shi kenan, shekara 8 shine adadin wani ma in ya maimaita kan kujerar. Ministan tsaro ya mai ko ministan me ya mai ko shine kwamishinan kasafin kuɗi, me amfanin azumin? Ko ma ministan aka mai kullum cikin azumi yake. To eh, kai ba babanka ba, kai ba ina ruwanka? To shi yasa aka ce ai me yasa mutum zai dora kansa? Ko wani zumuɗi ne kawai. Ko ya ce in ya zama gwamna daga Legas zan zo Kano, wa ya saka? Haka kawai. To ko daga Kano zuwa Saudiya ba Allah zaka faɗa ba, a ƙasa an hana ka tafi. To ka ballantana kuma sai wancan murna dai, amma dai baka ce sabon Allah ba ne, sai ka daɗe baka samu mai hujjoji a addini ba, zaka sha wahala. To da ya taɓa yi, ai da za a ce ya taɓa yi wa kansa ko yau babansa ko babarsa. Da ashe hauka yake? Ai ba ma zai je wannan gurin a ƙasa ba, a jirgi zai je. Babul wafa'i bin nadri, babun da ya zo na cika umarni da cika bakance. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا حفص بن غياث عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر عن عمر بن الخطاب قال: نذرت نذرا في الجاهلية, na taɓa yin bakance a lokacin jahiliya. Fasa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ba'da ma asalamtu, sai na zo na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan na musulunta. Fa amarani an ufiya bi nadari, sai ya ce ka je ka cika alƙawarinka, ka cika bakancanka. Kamar yanzu mutum ba maguji yana cikin maguzanci da gurguzu, sai ya ce Zai baka buhun dawa ɗaya. Ba da buhun dawa ɗaya menene? Alheri ne, kyauta ce. In ya musulunta me zai? Sai ya yi yau, eh, shi kenan yanzu sai ya samu lada. Jiya fa in ya bayar, eh, sai ya kai ka tuno. In yanzu ya bayar kace zai fi kyau, ya ma musulunta, muka ce yana da bai kace yana da lada ko? To kuma jiya da ya kafin ya musulunta fa babu lada. Ai mantawa kai, sharaɗin karɓar aiki mai imani, to shi babu. Duk wanda suke cewa aya ce fita Alƙur'ani a cikin sura ta 8, Suratul Anfal. Kuma ko wancan da ya musulunta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me? Ka musulunta akan abin da ka gabatar na alkhairi. Kaga ai wannan shi aka bashi. Wanda ya ciyar babu imani, ai ba za ka ce yana da lada ba, sai dai ka ce ya kyautata, ya zama mai kyauta da alheri, shikenan. Shigo mai kuɗi musulmi da baya kyauta ya zama abin zargi, kuma ba yabo ba ne. Amma in ya cinye dukiyarsa gaba ɗaya kuma bai saba Allah ba, sai dai yayi abin zargi. To da haka ne kai yanzu da laifi nawa zan kama ka? Ban san nawa ne suke shiga ba, ban san nawa ne suke fita ba. Eh, to fa amarani an ufi bi nadhari. Qala haddathana Muhammad bin Yahya wa Abdullah bin Ishaq al-Jawhari qala haddathana Abdullah bin Raja qala anba'ana al-Mas'udi عن حبيب بن أبي ثابت عن سعيد بن جبير عن ابن عباس أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال، wani mutum ya zo ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni nazartu an anhara bi Buwana, nayi bakance zan je in yanka dabba ta, in soke raƙumina a wani guri da ake ce mashi Buwana. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fi nafsika shay'un min amri al-jahiliya, a zuciyarka akwai wani abu na al'amarin jahiliya, misali ka taɓa rayawa zaka yanka wa gunki ko zaka wani abu wanda ya shafi shirka ne? Qala la, yace wallahi babu komai a raina, kawai dai ni anan nace zan je in yanka. Qala aufi bi nadharika, yace ka je ka yanka ta, ka cika alƙawarin ka cika bakancan ka can. Qala haddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba qala haddathana Marwan bin Muawiya ana Abdullah bin Abdurrahman at-Ta'ifi an Maimunah bint Khardam al-Yasariyya anna abaha laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa hiya radifatu lahu. Ita ta faɗa ta ce mahaifinta ya kuturna ta akan abin hawa, sai ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ita tana kuturna a baya. Sai ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inni nazartu an anhara bi Buwana, ma'aikin Allah, nayi alƙawari zan je in soke abin hawa na a Buwana. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hal biha wathnun, a gurin akwai gunki ne? Qala la, yace a. Qala aufi bi nadarika, ka cika bakancan ka mana, ai ba laifi bane ba. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا ابن لقين عن عبد الله بن عبد الرحمن عن يزيد بن مقسم عن ميمونة بنت كردم عن النبي صلى الله عليه وسلم بنحوه. باب من مات وعليه نذر. Babin da yazo na idan mutum ya rasu, ya mutu, ana akwai bakance a kansa, me zai yi? قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا الليث بن سعد عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس أن سعد بن عبادة استفتى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا سعد بن عبادة sai yayi fatawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana ala ummihi tuwfiyat, mahaifiyarsa da ta rasu, mahaifiyarsa ta rasu, akwai abakance a kanta, walam taqdihi, ba kuma tarama ba. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aqdihi anha, aqdihi anha, to kai karama mata mana ko. To wannan mas'ala mai faɗi da shi a Tahawi ya kakkawo ko ya rinjaye ko ya kakkawo a cikin Sharhu Ma'ani al-Athar, da kuma maganar Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi, da sauran maganganun malamai.
Da kuma magana Ibn Khuzaima da wasu kan cewa to azumin me za a rama, azumin bakance ko azumi na ko na Ramadan ne, in ana bin ka sai ka rama. Kamar yadda muka faɗa wancan cewa malamai sukan fahimci abubuwa daban. Girmama malami wajibi ne. Ɗalibi ya girmama fahimtar malaminsa ɗabi'a ce. Ba ka raba wanda yake ya kowaye mutum yana da tasirantuwa da wani mutum a rayuwarsa, ya yi mai butulci ko ya ƙi mai butulci, wannan shi ta shafa, amma dole akwai tasirin wani a rayuwarka. Kwaikwaituwa, aiki da wasu ɗabi'u naka, dangantuwa da wani, ɗabi'ar ɗan adam ce, ba za ka raba shi da ita. Shi al-Imam Tahawi, kamar yadda muka faɗa muku can, ba Hanafi ne, kuma a muƙaddimar littafin ya ce ɗaya daga kasan su haka suke tawazu, ɗalibai za su zo su tambaye ka ko su nemi ka rubuta littafi kan kaza ko kaza, to sai ka zo ka ce wasu daga cikin abokanai na, dan ai tawazu ko haka ake yi. Malamai za su yi magana sai ba za a ce malamin ka ne wani ba, sun faɗa sun yi daidai. Allah ya ƙara wa gwani lafiya. In zai aike mu wajen wani ko zai kira wani, sai ya ce da basi ne wannan gardin da kuka yi gardantaka, kun yi zaman da gardantaka ɗazu, ka manta shi ko jiya, kuma malamin ka ne ya haife ka. Alhaji Ahmad, Allah ya ƙara mashi lafiya, in ya kira ka zai ce Ahmad ne fa abokin karatunka. Ba haka ni malami ne ni, a'a. Abi Jafar at-Tahawi ya tasirantu da mazhabinsa, kuma abin da yake yi daidai ne da abin da ya fahimta, tunda ƙoƙari ya fitar da ilimi, ba ra'ayi ya kare ko wani abu ba, ko ra'ayi ka kare da fahimta mai ƙarfi, shikenan. To shine abin da na gaya muku rannan. Shi kuma Albaihaqi da ya zo sai ya rafke shi, ya yi taraukarsa kan masalar shafa gaba, ya ce kai da littafin naka ka cika shi da goyon bayan ra'ayinka da mazhabinka, kaza kaza, ya tarauka. Shi ne Ibnu Turkumani shi kuma ya zo ya ce to ai kai in ma akwai wanda za a soka ko a faɗa da wannan, kai bai haƙi kai ne. An gane? Ce kai da ka saboda malamai da suke, in akwai wanda za a ji Ibn Turkumani to kai ne, kai da littafin ka ga hadisi sahihi ka kauce mashi saboda ya saba, tunda shi Albaihaqi ba Shafi'i ne. Haka kuma shi ma da Ibn Taymiyya a maganar dawo da rana ga Sayyidina Ali, to tunda raddi yake yi, cikin raddi kuma akwai zafi wani lokacin, shine ya dan rabki Tahawi, ya ce ai dama Tahawi ya inganta hadisin kaza kaza. To shi ma da Abdulhayy Lakanawi ya zo, sai shi ma ya girmama Ibn ya ce to ma a kadarinka tare da girma da matsayi da kaza da kaza, amma kun manta Ibn Hajar a cikin littafin sa Ad-Durarul Kamina, kai ma ai ya ce kaza da kaza da kaza, kana da kaza da kaza. Ma'ana ɗabi'a ce ta ɗan adam in ya tasirantu da abu ya kara abu, amma ba ce akai sun kare abin da yake ba gaskiya ba ko kaza ko kaza. To mas'ala ta wa'innan da na faɗa, wa'innan littafan ka bi su, zaka ga mas'alar da suka kawo kan cewa cika albakancan ka, domin nan cewa aka yi mahaifiyarsa kowa ya rasu ana bin sa bakance. A wani gurin an ce azumi ne, a wani gurin kuma ba a ce azumi ne na kaza ko kaza. An fahimta? To mas'aloli ana girmama su. Ba malami ba zai zo ya girmama mas'alarsa, kai kuma lokaci guda ka zo kai condemning ɗinta kai awa. A'a, in ka sa shi kam lokacin da ya dama dan su zuciya yana fatan Allah ne, yana neman lahira ne, yana neman aljanna yi abu. So sai ka kyautata mishi zato, kai mai nema mai rahama, sai ka aje ta, sai ka ci amma ga abin da kaza da kaza da kaza.
Ko haka ake, sai Allah ya sa abin albarka. In Allah yanzu bayanin misalin da na bayar akan littafin Al-Hidaya, Zaili ya zo yi aiki ya tafi, Ibn Qutlubuga ya zo ya karasa ya tafi, Ibn Hajar ya rubuta littafin Ad-Diraya, Badaruddin Aini ya rubuta mai An-Nihaya, shi ma ya gama nihayar tashi, aka zo aka yi mai Al-Ghaya, kuma gayar ta zama gayar da ta fi duk waɗancan. Amma in ya tashi bai cewa kaza nan yayi ko kuskure, a'a, sai ya girmama masalar, ya girmama ya sai, amma ba haka ake da. Dan haka masalar ka cika bakancan ku riƙe ta. Wannan hadisin sai ka je ka bi hanyoyinsa da sauransu, za ga ka koma Tahawi, ka koma Baihaqi, ka koma wajen Ibn Khuzaima insha Allah. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا يحيى بن بخير قال حدثنا ابن لهيعة عن عمرو بن دينار عن جابر بن عبد الله أن امرأة أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إن أمي توفيت وعليها نذر صيام. Kun gani ko? Can baya ba a ce, yanzu nan an ce azumi, azumin kuma ba a faɗa. To kaga amma an ce tuwfiyat wa alaiha nadru siyami, nan ya sarraha azumin bakance ne. Fatuwfiyat qabla an taqdiyahu, fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liyasum anha waliyu. To kai kaji magana ka Jamilu, waliyanta sai su me? To shikenan, yanzu sai mu dawo da magana ka tada su. Amsa, eh, za su iya. Yaushe? To kai kuma ai kai lokacin yana nan. Duba da me? Idan to ai shine nace sai su ce to kai me wannan tunani kake, minista za a yi ma za ka zo ka ce wani in ya ci gwamna, to da ya ci gwamnan gashi nan me ya ma? Da dai sai aka ce da ƴan uwansa za su taimaka mishi ko? To ƴan uwan nasu ba jam'iyyar su ɗaya ba, shi kuma yayi bakancen ne kan siyasa, ko ba jam'iyyar su ɗaya ba, to ya za a yi? To shi ne ko kuma su jira in ya mutu azumi ya ƙarasa shi ragowar. Babu man nazara an ya hujja mashiyan. To kaga ma ballantana wanda zai je taya wani murna, kai ba kanan baban ko babanka ne ya ci gwamna, wai saka yo babanka man ya ci gwamna, ai ba za a bari ka fita ba, za a ce rayuwarka yanzu tana cikin barazana. Mu yanzu duk rayuwar mu nan ba a barazana take ba, amma dan gwamna rayuwarsa a barazana take, dan shugaban kasa jami'an tsaro manya manya za a ba shi. An fahimta? Wanda ya bakance zai yi aikin haji amma a ƙasa. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا عبد الله بن نمير عن يحيى بن سعيد عن عبيد الله بن زهر عن أبي سعيد الرعيني أن عبد الله بن مالك أخبره أن عقبة بن أبي أخبره أن أخته نظرت أن تمشي حافية. ‘Yan uwarsa ce ta bakance za ta tafi a ƙasa, ghaira muktamira. To kun ji nan, a wancan hadisin da kuka sani shine kawai za ta tafi a ƙasa, amma a nan sai ya zo da ƙarin wai ba ta sa hijabi ba. Ya za wanda zai je aikin haji haka? Ta ce wai za ta yi tafiya amma a ƙasa, kuma ba za ta sa hijabi ta lulluɓe jikinta ba. Wa annahu zakara dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ambata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala murha, shi ka umarce ta, faltarkab, ta hau, wal taktamir, ta hau abin haka ta ba ƙasa kuma ta lulluɓe jikinta, wal tasum salasata ayyam, ta yi azumin kwana 3. Ko da dai hadisin da ifi ne. To azumin kwana 3 na me? Na kafara tafiya, ba na kafara sa hijabi, shi wannan ba shi da kafara illa iyaka istighfari. Qala had rashin sa shi kenan. Qala haddathana Yaqub bin Humayd bin Qasim qala haddathana Abdul Aziz bin Muhammad an Amr bin Abi Amr an al-A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam shaykhan yamshi baina ibnatayhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani tsoho dattijo yana tafiya tsakanin ƴaƴansu guda biyu. Faqala ma sha'anu hadha? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai wannan bawan Allah me ya same ka? Ga kad da lafiyarka kuma nan ka makale ka faɗa ka, nan ka makale, kana tafiya tsakanin mutum biyu. Faqala ibnahu, sai ƴaƴansa su biyu suka ce nadhrun ya rasulullah, bakance yayi a irin wannan yanayi zai tafiya ya ma'aikin Allah. Qala irkab, ya ce a'a, kai yanzu baka da lafiya kana jan kafa. Ba shi da lafiya ne sai ya bakancin zai tafiya. To kai da baka iya tafiya, sai ya makale jikin nan, ya makale yana share kafarsa, kaga ai akwai wahala, akwai takurawa kai. To kaga shine sai kai ɗau wannan ma ka ce to kiyasi kenan akan wanda ya bakancan azumi 1000, ai takura kansa.
Sai a ce da shi ya me? Ya ci abinci, amma kuma me? Irkab ayyuha shek fa inna Allah gani anka wa an nazarika. Ya ci baban Allah, ka hau abin hawa, Allah ya wadata ga barin bakancanka da kuma me? Tafiyar ka ƙasa. Babu man kalada fi nadrihi da'atan bi ma'asiyatin. Kun ga wannan hadisin, kun san shi, amma ba ku taɓa mai tunanin haka ba. Babun da ya zo na mutum ne ya bakance, sai ya haɗa tsakanin bakance akwai ɗa'a wa Allah, akwai kuma saban Allah. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا إسحاق بن محمد الفروي قال حدثنا عبد الله بن عمر عن عبيد الله بن عمر عن عطاء عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر برجل بمكة. من ذا الله صلى الله عليه وسلم ya wuce ta wajen mutum a Makka, wa huwa qa'imun fi shamsi, yana tsaye a rana. Tsayewa cikin rana saban Allah ne. Faqala ma hadha? Manzo Allah sun sai ce wannan me yasa bai ce man hadha ba? Saboda ba mutumin yake tambaya ba, aikin mutumin yake tambaya. Me kuma haka zaka zo ka tsaya a rana? Me ya faru? Qalu nazara an yasuma. Azumi da'a wa Allah ne, yayi bakancin zai yi azumi, wala yastazilla, amma wai ba zai shiga inuwa ba. Ji masifa. Ilal layli, har dare a rana zai tsaya, sai ka ce tsohon soja. Wala ya takallama, kuma ba zai magana ba. Shi azumin nashi ma azumin hissan wa ma'ana yake kenan. Wala ya zala qa'iman, kuma shine bai gushe ba yana tsaye. Qala li yatakallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a'a, musulunci ai bai zo da wannan ba. Kaga bawan Allah, kai magana. Wal yastazilla, ka zauna a inuwa. Wal yajlis, ka zauna. Wal yatimma sawmahu, ya cika azumin sa ko. قال حدثنا حسين بن محمد ابن شينة ابن شيبة الواسطي، هكذا شنبة الواسطي، قال حدثنا العلاء بن عبد الجبار عن وهيب عن أيوب عن عكرمة عن ابن عباس عن رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. هذا آخر كتاب الكفارات وإلى كتاب التجارات. Yanzu ga littafin kasuwa ya zo ko? Yanzu za mu fara karanta kasuwanci insha Allah. Ga magana kasuwanci, ga 1 ga watan Januwari, ya za a yi kenan? Ban ji ba. Sai a me? A fara lissafi me? A'a. A'a. A to na hana ka ne? A ya tukunna. Na ce za mu shiga kasuwanci ko? Insha Allah. Gashi kuma insha Allah rana ita 1 ga wata za mu shiga ɗaya sabuwar shekara. Da haka saura karatu kaza za mu rufe shi kenan insha Allah, sai kuma bayan, to yanzu sai bayan sallah insha Allah. To yanzu ga sabuwar shekara, ga kitabun kasuwanci, ya za a yi? Alaikum salam. Eh. Akan? A'a. To kaga wannan shi ke ta'ammali da rayuwa. Ku gaba ɗayan ku bayan Allah talakawa da irina. Shi ya gane me nake nufi. A'a. Kaga wani ɗan kasuwan ma. Abin da nake nufi, dakta ba gashi ne yin magana ba. Ga za mu shiga bayanin kasuwanci. Ga kuma 1 ga wata, kuma insha Allah rana ita 1 ga wata. To ya za a yi kenan? Yan majalisu na tarayya ma sun gaza, wa idza badalna budget makanahu wani badal. To ina wani malami zai hau mumbari ya iya faɗan cewa ai kaza, ai kaza. Ni abin da yake mamaki, dama ba mai miliyan 10 10 cikin ku, shi yasa kowa lafiyar salau, shi yasa ba wanda ya damu. In ba haka ba, nace ga kasuwanci za mu shiga, ga kuma me, sai ku ce ga kuma haraji a 1 ga wata. Wai okay. Saboda wannan harajin ba za ka gane ba. Bara a wannan watan muka je Abuja, aka zauna, aka kalkale, a yi kaza, a yi kaza. Inda muka shiga, kafin kai cibiyar tsaron da muka shiga, waye ka sai ka aje ta tsakaninka da ita kilomita nawa. Wai malami ne fa gayyato ka kai, ba kai kaje ba, ba sabon Allah ka zo bai ba.
Amma sai ka aje wai ka wani guri can daban, sannan kaza, sannan aka muka shiga gurin. Na ce wai haka dama tsaro yake a Najeriya? Komai yadda ka san ka je ina ko? To aka tattauna ya za a yi magana harajin nan fa akwai matsala kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan bai rabe ya miƙe saboda mu daga arewa muka kuma kaga mata malamai na Najeriya ta koyi, amma wannan ya miƙe, ba ruwansu da magana wani kawaici ko wani abu. Kai da kake wani kawaici, kai ba haushi, wallahi ba abin da ya shafe za su nuna maka ba sa ƙauna ka, ba sa ƙaunar ci gaban ka, kai ka ta shafa. A yi kaza, dakta wane ya kaza, shag wane ai aka hawa. Bayan nan a wannan watan dai muka je muka samu mai girma kaza, aka zauna da kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, ya za a yi? Wallahi wallahi ni ina cikin mutane biyar da muka gabatar da kasida a ganin mai girma ne da muka je muka gani. Ni ne mutum na biyu da na yi magana a cikin mu biyar. Ina yi suka yi joci suka ce magana ina cikin malamai guda biyu da za a ƙara jan mu, za mu yi wasu maganganu. A ranar na ga wani kaza, wani kaza da wani kaza. To yanzu ya za a yi? Eh, ai akar makalla wannan abin da ka faɗa gaskiya ka fahimci abin, kayi kaza, kayi kaza, to ga mukami kaza. Na taɓa faɗa wani? Ai me zai hana a nace a ayo mu da mu ba gaito mu akai ko mi nasiha. Wallahi a lokacin zan iya dawowa da mota, zan iya dawowa da mukami kaza, amma na dawo da shi ko na taɓa gaya ma ko kwandala ban dawo da ita ba. Akwai malamin da na ji kullum nakan yi mamaki, wai malami ne kuma har a gidan Freedom Radio na ga an ce wai shugaban kaza kaza na malamai. Ai shiru na ci bawan Allah ka kujera za ta tashi ba tsinuwar da ni da shak wani da wani wani duk ya zazzage mu. Me yasa? Saboda an kirgo daloli an bamu, muka ce ba za mu ansa. Yayi ta masifa, yayi ta bala'i. To ko ma dai me, ga sabuwar shekara, ga kuma me, ga haraji, ga tijarat za a yi ko ƴan majalisu sun ce abubuwan da aka yi duk da dai wani yayi addu'a ko addu'a sai mai kyau, yace to Allah ni ka bani wa kuɗin da za a cire harajin, kuma hakan ne gaskiya. Amma wato inda matsalar take shine kai zaka ce bata shafe ka ba, mai miliyan 10 bata shafe shi ba. To mun ji hawa zuwa Kano ya shafe ka, ka sai tufafi kaza ya shafe ka, duk mu'amalar abubuwan da zaka yi na rayuwa kayan mai na kamfani ne, to ya shafi kamfani. An gane yanzu? Dan kawai wani ya ce ai ba ruwana sai mai miliyan, to eh shikenan, to sai dai in ba za ka ci shinkafa ba. Duk abubuwan da kake mu'amala da su fa ya shafe su. Kuma duk dokan nan aka ce da ya kamata a ce kotu tana da ta cewa, amma aka ce an cire hannun kotu, an ce sai hukuma haraji da kaza da kaza. To ko dai mai zuwa rana ita insha Allah kila za ku ji wasu bayanai da sauransu in Allah da muna tunanin haka, ana nan ana ta tattaunawa da abubuwa da yawa, saboda abubuwan akwai matsaloli. Ban san me za a yi da kuɗaɗen nan ba ne. Za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kuɗi masu nauyi mala. Me ake da kuɗi ne? A to ai sun yawa, sun wuce kashewar. Sai aje ka ji wani mai zaman duniya, ka ji wai sai aje. Kai da kana tunanin ka samu kuɗi ka aje yau kai mai a ni eh to ni in na aje kuɗi ma in mai da su. Kai yanzu kawai ka samu kuɗi kai amfani da su. Da haka abin da nake so shine mu yi wa ƙasar mu addu'a, Allah ya sa shugabanni su fahimci gaskiya. Kuma daga nan ya kamata mu natsu mu gane abubuwa da yawa. In ba haka ba, mun tattauna da wasu manya akan wani abu, suke cewa akar makalla kaza da kaza fa da zai zama kaza, sai dai addu'a kawai akan kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Ya kamata har ga Allah tsayar kawai kai tsaye da aikinka. Ya kamata har ga Allah ya zanto